Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Da Wata a Ƙasa, kashi na 7, na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Bayan sallar la'asar, Hassana kawar Yusra ce ta zo gidan yi mata gaisuwa. Ta kasance kawarta tun yarinta. Da a unguwar su Yusra iyayenta suke da zama, sai daga baya mahaifinta ya samu gidan kanshi a wata unguwa. Sai suka koma can suka bar nan gidan hayan. Tare suka yi rayuwar ƙuruciya suka kammala makarantar sakandare. Kuma Hassana ita ce ta mata babba kawa lokacin bikinta. Yusra ta riga ta aure da shekaru 3 kafin ta yi aure a nan Kano. Yanzu yaranta uku. Ta shiga gidan da sallama, Umma da ke tsakar gida ta amsa ta. Hassana ta tsuguna inda Umma ke wanki ta gaishe ta tare da yi mata gaisuwa. Sannan ta miƙe ta shiga ɗakin Umma ta sami Yusra kan darduma tana jan carbi ta yi da sallah. Cike da walwala Yusra ta karɓe ta ta zauna suka gaisa. Sannan ta mata gaisuwa tare da bata haƙuri akan rashin ta zuwan ta Kaduna, saboda yaron ta ƙaramin bai da lafiya. Yusra ta fahimce ta saboda ta san amintar su ba baya ba, inda babu uzurin rashin lafiya ta san da za ta zo. Daga haka suka shiga hirar rayuwa suka zo kan zancen rabon gado. Yusra ta kwashe labarin yadda yan uwan Adam suka yi mata. Lokacin Umma ta shigo ta jirar da suke, sai ta ce wa Hassana, sai ki ba ƙawarki shawara ta yi haƙuri ta kauda ido akan abin da suke mata, kar ta biye musu. Dan na yi mata magana na ga bata ji, sai ƙoƙari take ta nuna musu ƙarfi. To Umma, sai ta bar su ta zuba musu ido? Ai wannan rainin hankali ne. Dama wannan shegiyar Hadizan idan nera ina za ta bar ki ki sha ruwa? Na san duk ita take kururuta abin. Take karantawa baban wannan rashin imanin da suke nuna kamar suna jira ya mutu. To kansu ne. Kansu suka yi wa, sannan ai ba kansu aka fara talauci ba. Au zuga ta zaki kenan. Ba zuga ba ne Umma, amma dai lamarin nasu ne da haushi wallahi. Sai dai kuma babu abin da ya kai haƙuri daɗi. Dan duk wanda aka cuta shine ake ba haƙuri. Ki rabu da lamarin su, ki yi addu'a Allah ka miki hanyar da zaki tallafi yaranki. Duk abin da suka yi kansu suka yi wa, kuma arzikin bawa yana goshinsa. Yau ya dai fi ki faɗa mata ta yi hakurin. Dan haƙuri da rashin sa tazarar su kaɗan ne. Wata rana sai labari. Haka ne Umma, Allah da ya ji kan Adam ya ba da hakurin rashi. Cewar Hassana suka amsa da amin. Umma ta fita bayan ta ɗauki kayan da ta zo ɗauka, Hassana ta ci gaba da bata haƙuri. Har zuwa gab da magariba ta buɗe jaka ta ciro kuɗi 5,000 ta ajiye a gaban Yusra tana cewa, ƙawata ba yawa, ki siya yara na sabulu. Insha Allah nan da kwana 2 zan dawo. Allah ya ji kanshi. Yusra ta amsa da amin, sannan ta mata godiya ta wuce. Da Umma ta shigo ta faɗa mata kuɗin da Hassana ta bata. Ta mata godiya ta ce ta adana saboda tsoron larura. Bayan kwana 2 zaman Kano ya fara ban jikin Yusra, ta tabbatar da ta dawo gida ba ranar barinta, tunda ta rasa bango abin jinginarta. Allah ne gatanta, sai kuma Adam shine walwalarta da jin daɗinta. Sai dai kash, Allah ya raba su ba tare da sun tsufa tare ba. Ga yaransu da take tunanin yadda rayuwarsu za ta kare a maraici. Da daddare baban Adam ne ya aiko Yusra ta je saboda za su yi magana akan gadon su. Haka ta shirya ta tafi ta same su a falon Inna. Shi da ita sai Abubakar kanin Adam mai bin sa. Ta gaishe su suka kare wa juna jajen rashin Adam, daga bisani suka ɗora da cewa, na kira ki ne akan zancen gadon ku, to na samu wani malami ne mishi bayanin komai. Akan ni da innar ku mun yafe kuɗin da suke hannuna na gadon ku. Sai dai mashin ɗinsa roba roba na ɗauka, sai ita kuma Inna kayan kicin da ta ɗauka ta ce sun ishe ta. To sai malamin ya ce sai a yi hakan. A hakan ya yi gado ya raba kansa. Kuɗi sai ya zama naki ke da yara. To shine na kira ki na faɗa miki yanda muka yanke akan kuɗin. Tunda yaran nan ƙanana ne, za mu yi kasuwanci da kuɗin mu juya su. Zuwa nan da shekara guda an samu riba. Sai na haɗa kuɗin gabaki ɗaya na siya musu ƙaramin gida, sai mu zuba 'yan haya. Ana karɓar kuɗi, ana yi wa yaran amfani da shi kafin nan gaba mu san yadda za mu raba muku lokacin sun girma. In shi kenan, Allah ya ji kan Adam, cewar Yusra dan ba ta da abin cewa bisa ga wannan rainin wayan da suka zo mata da shi. Kuma dama Umma ta ja mata kunne sosai akan kar ta wani abin da rai zai ɓaci. In nace ta ɗora da cewa, to ni dai na ɗauki katakon gadonki. To ni da na ɗauki katakon gadonki, amma babanku ya ce na baki. Zuwa safiya insha Allah zan aiko Ahmad ya kawo miki.
To Isra ta ce. Baba ya ci gaba da cewa, to Abubakar za mu ba rabin kuɗin, zai fara kasuwancin raguna yana kaiwa Lagos. Ni kuma zan sanya sauran rabin kuɗin a na kasuwancin takalma da nake yi. To baba, amma ina so a bani 50,000 saboda zan sa Sani a makarantar boko da Islamiyya, kar su zauna karatun su ya koma baya. Isra, makarantar ce sai an kashe 50,000? Cewar Inna tana mamaki. Isra ta bata amsa, i, makarantar private zan sa su mai haɗe da boko da Islamiyya don su samu karatu mai kyau. Aw Allah, su sauran yaran da suke zuwa ta gwamnati me ya same su? Ina ce ga baki ɗayan ku ke da Adamun da sauran yan uwanku makarantar gwamnati kuka yi. Sai su ne ba za su yi ta gwamnati ba saboda kin ɗora buri a kansu ko? To wallahi ba su yi ba, dole ne su je makarantar kuɗi, sai dai su je ta gwamnati su yi karatun a can. Islamiyya kuma nan ta kusa da mu ta Malam Ishaq da ake biyan 200 duk wata, ita za su shiga. Ai karatu karatu ne, in dai sun mai da hankali za su yi, cewar Inna cikin faɗa. Isra ce cike da dama ta ce, Inna, da ne ake koyarwa a makarantar gwamnati, amma yanzu karatun nasu duk sai haƙuri saboda yaran suna yi musu yawa, amma ta private komai nasu yana tafiya akan tsari. Malam, kana jin ta ko? Gaskiya ba za a bata kuɗi a banza ba tunda duk makarantun ɗaya ne. Gaskiya dai ki bari a sasa ta gwamnati, cikin kwanakin nan ni da kaina zan kai su na yi musu rijista, amma ta ya za a ɓarnatar da kuɗi ga wannan makarantar gwamnatin ta kyauta? Ni dai wallahi yara na ba za su yi ta gwamnati ba, ga kuɗi ina gani a saka su a private, amma an ce ba haka ba. Ilimi ingantacce shine kaɗai gatan da zan ba su, kuma amfanin kuɗin gadon kenan. Ni ko ba ku bani komai ba, yara na su samu karatu mai kyau. To sai mu gani, tunda kin raina abin da za a yi musu kuma kin riƙa, cewar Inna. Isra ce ta miƙe tana mita, wallahi ka akan wannan magana sai inda ƙarfi na ƙare. Idan kun zalunce ni na yi haƙuri, to ba za ku yi wa yara na ina yi gani in shiru ba. Zan kai inda za a kwatar min haƙina. Ke la malama, kar ki yadda ki wa iyayena rashin kunya a gabana, don wallahi zan karya ki kuma na karya banza, cewar Abubakar da tun ɗazu bai sanya baki a maganar ba sai yanzu. Isra ce ta kwafa tana cewa, to mai matacciyar zuciya, ka kasa tabuka a kanka komai sai bulayi da bin inuwa da zagin mutane. Da yake dan uwanka ya rasu kuna murna kun samu kayan banza, wai kai ne za ka yi kasuwanci da kuɗin mu? Mutumin da bai san ya zai mai da biyar ta koma 10 ba, sai dai an bashi ya ci, shine zai yi kasuwanci saboda son zuciya. To a yi mu gani idan tusa za ta hura wuta. Kuma tsakanina da ku tuni mutunci ya kare, babu sauran mutunci a tsakaninmu, domin ɗan kuma da ya mutu ba ku mutunta shi ba sai rawar jiki da kuke yi akan abin da ya bari. To tsakanina da ku duk wanda ya raga wani Allah ya tsine mishi. Bata rufe baki ba Abubakar ya wanke ta da mari, tana ƙoƙarin rama ya kama hannunta ya murɗe ya soma duba kanta. Kuka ta fashe da shi, su baba suka miƙe suka raba su. Isra ta fita da gudu tana cewa, Allah ya isa tsakanina da ku, kuma insha Allah sai Allah ya mini sakayya, azzalumai marasa imani. Abubakar ne ya bi ta da gudu, ta rintuma gwaje ta shiga gida ta fada ɗakin Umma tana kuka. Umma ce cikin tashin hankali ta fito, sai ga Abubakar ya shigo yana wuci. Ki fito min da ita an ci ubanta, yayi iska mara mutunci. Haba Abu, me ya haɗa ku ne? Wannan yarinya ce take zagan min iyaye a gabana, wallahi yau zan gwada mata ɗanyen kai. Shigowa su Inna ne ya dakatar da shi. Umma ta tambaye sa abin da ya faru, suka sanar da ita tiryan tiryan, ba su ɓoye komai ba. Sai Inna ce da ta karɓi baba ta ci gaba da cewa cikin kukan munafunci, yarinyar nan muna ji muna gani za ta zage mu, shine Abubakar ya mare ta. Daga nan suka fara faɗa, shine muka raba su, ta rugo gida tana zage-zage, shine Abubakar ya biyo ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rashin hankalin da ta yi muku kenan, dan Allah ku yi haƙuri. Insha Allah zan ɗauki tsatsauran mataki akan ta. Abubakar, ka je, ni zan yi maganta da kaina. Shikenan Umma, amma banda kin ce haka da wallahi sai na sanya mata tsamin jiki. Da ko fita sai ta gagare ta. Yana gama faɗar haka ya sa kai ya fita. Umma ta ba sai na haƙuri. In nace ta ce ki je ja mata kunne, don wallahi in ta kuma irin haka zan aiko Hadiza. Zan aiko su Hadiza ne har gida su daki banza su bar ta da gashin jiki da ruwan zafi. Haba, insha Allah ma ba za a yi haka ba. To a dai mata fada saboda tsakaninmu mun zaba dai, ko ba ta ɗauke mu iyayenta ba, mun haifa mata Adam kuma mun yi zaman mutunci da ku. Wanda nake fata Allah ya sa mu zama maƙotan juna a aljanna kamar yadda muke a duniya. Umma ta amsa da amin, ta ci gaba da ba su haƙuri har ƙofar gida ta raka suka wuce.
Sannan ta da ɗaki ta sami Yusra makura a bango tana kuka kamar ranta zai fita. Umma ta zauna a gefenta ta kira sunanta. Yusra bata amsa ba, amma ta tsagaita da kukan. Umma ta ci gaba da cewa, na ji bayanansu da suka yi mun, ban so kika nuna fushinki ba. Duk da akwai zalunci da mugunta a ciki, da kin basu da halin su. Amma yanzu ma hakurin zan baki, dan Allah ina so daga yau ki cire idonki, zuciyarki da hankalinki akan gadon ku, ki bar su, ki zuba musu ido, ki ga iya hankalin su. Idan sun cinye komai, wannan kansu suka yi wa, saboda gida biyu ne, sun yi miki tanadin na can. Umma, shikenan, na bar su da fitowar rana da faduwar ta. Insha Allah daga yau ba zan sake magana akan hakan ba. Yauwa, haka nake so da ke, ki bar su. Allah shi zai isar miki. Yanzu da kuɗin da Hassana ta baki, ina ganin ko za ki fara sana'a da su ne a cikin gida, tunda kina ta kaba ba halin fita. Ko ki fara soya kosai da safe, ko ki soya awara. Har gida za a riƙa zuwa ana siya. Ni babu halin ne saboda jikina bai son wuta. Nan da na hawan jini na ke hawa. Da zarar riba ta taru sai ki samu ki sanya yaran a makaranta. Haka ne kuma Umma, to ina ganin zan riƙa yin awara da miya da yamma, in Allah ya sanya mana albarka sai ki ga mun tara riba sosai. To Allah ya sanya mana albarka, zan sa su Nazifi su yi mana talla a waje insha Allah. Sai ki ga muna samun masu siya. Haka ne, Allah ya shige mana gaba. Ta amsa da amin, sannan suka ci gaba da tattaunawa. Ai kuwa washe gari da sassafe Hadiza ta zo ta yi Yusra rashin mutunci. Dan tun jiya Abubakar ya kira ta a waya ya bata labari da abin ta kwana a ranta, shi yasa da wuri ta baro gidanta ta zo ta yi wa Yusra wankin babban bargo. Yusra da Umma ta hana ta yin magana, don haka Hadiza ta kare mata tanadi kafin ta tafi. Yusra dai kuka ta sha kamar ranta zai fita dan bakin ciki. Haka Umma ta dinga bata haƙuri. Ita kanta sai da ta fidda kwalla a kicin bayan ta fito daga ɗakin da Yusra take ciki. Tana ƙoƙarin danne damuwarta ne domin ta lallashi Yusra, amma lamarin yayi matuƙar damunta dan da ƙyar take samun yin bacci. Har hawan jininta yana ƙoƙarin tashi. Dauriya kawai take yi domin ta kwantarwa da Yusra hankali, saboda a wajenta ne kaɗai za ta samu nutsuwa. Bayan wasu kwanaki, kamar yadda Umma ta bata shawara akan ta fara sana'a, haka Yusra ta fara soya awara da yamma bayan sallar la'asar a cikin gida. Cikin ikon Allah sai sana'ar ta amshe ta, kafin magariba ta ƙare nan da nan. Makwabta da mutanen layi sun gane awarar Yusra. A kicin take soyawa sanye da hijabi. Husna ƙanwarta tana kwaso wanda ta soya tana kawo Umma baranda. Ita ce ke saida mutane. Yusra na ta suya ne kawai, su Inna suna sane da halin da Yusra ke ciki. Amma suka yi buris, a cewar su ai gwara ta nemi na kanta. Zama haka sai ya sanya ta ta riƙa shiga damuwa. Wata rana har aikowa suke yi a siya musu. Baba ya ba Abubakar kuɗi ya fara kasuwancin raguna, shi kuma ya sanya sauran kuɗin a shagonsa. Ya bunƙasa shagon, ya cika da kayan takalma na maza manya da na yara. Nan da nan su Baba suka sauya daga suturarsu har cimarsu. Dan duk ranar Juma'a sai an yanka kaji biyu a gidan, sun yi miyar dage-dage, sun ci da shinkafa. Wata rana in su Hanna suka je gidan suna dawowa da naman kaza a hannu an ba su. Inna ta gyara ɗakinta saboda ta sai da wasu kayan kicin ɗin na Yusra, ta yi amfani da su a gyaran ɗaki da ɗinka sutura. Sauran kayan ta ba Hadiza da Hauwa sun raba. Su kam dai duniya sabuwa a gare su. Allah ya kashe ya ba su, saboda Abubakar ya dawo daga Lagos ba ƙaramin tsaraba yake musu ba. Allah ya sanya wa kasuwancin albarka sosai. Daga baba shi, sai dai shi baba a ciki suke cinye riba, Abubakar kuwa 'yan mata ne suke cin kuɗin. Domin tun da ya ji shi a cikin kuɗi ya soma neman karuwar Lagos, yana ɓarje guminsa. Bayan wata 3, saura kwanaki kaɗan Yusra ta fita daga takaba. Sai dai zuwa lokacin rayuwa ta yi musu kamun kazar koko saboda rashin abinci da kuma cima mai kyau. Duk jarin awarai ya ƙare a ciki, sun koma rayuwar hannu baka hannu kwarya. Sai dai ƙannanta maza Nazifi da Fa suke ƙoƙarin fita su nemo musu abin da za su dafa. Duk da wannan wadakar da gidan su Inna suke yi, bata taba zuwa ta ce su bata abu ba ko ta aika, sannan su ma ba su taba kawo mata wani abun ba. Wai ko ta dafa ta ci ita da yaran, sai dai in yaran sun je su ba su abinci su ci a can, su dawo da kashin nama suna gwagura. Yusra bata taba hana yaran su je ba saboda ba za ta raba su da yan uwan ubansu ba. Kawai dai ta cire idonta akan rayuwarsu, don ko maganar su Umma ke yi mata ba ta so, saboda ta riga da ta cire hankalinta da damuwarta a kansu.
Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.